Ke daƙiƙiya ce zaki tausaya masa bayan yana da mata uku a gida kuma kowacce tana da nonon da ya halatta masa ya gani ya taɓa? I'm disappointed in you, Sumayya. Har an yi namijin da zai haɗa ni da ke?
Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 34. Asiya bata taɓa ganin Alhaji Abdullahi ba sai a lokacin bikinsu da gwamna. Kafin nan kam tana jin sunansa amma ba za ta iya tuna takamaimai kamanninsa ba. Sai ga hotonsa a wayar Sumayya, daga shi sai towel da ya ɗaura a ƙugu, ga tumbinsa ya fito kamar mai cikin wata 8. Abin haushi har da riƙe ƙugu kamar wata mace. Kanta ya ɗau zafi saboda hoton da kuma inda ta samu hoton yana nuni da cewa shi ya turo hoton ta WhatsApp. A ina Sumayya ta san Alhaji Abdullahi? Garin sauri saboda makara ya sa Sumayya ta manta wayarta a gida. Asiya hotunanta na biki da aka yi a gidansu take son turawa ta ci karo da wannan hoton. Ta san password ɗin Sumayya, don haka kai tsaye ta buɗe WhatsApp ɗinta ta fara neman tushen wannan hoto. Sunan da aka yi saving da My Abdul ta shiga, kuma a nan ta tarar da hoton da aka tura, a ƙasan an rubuta "Yanzu na fito daga wanka." Ɗan saman chat ɗin kaɗan ta ga hoton da Sumayya ta tura masa wanda yake dishi-dishi saboda an riga an goge hoton a kan wayar. Hoton ƙirjinta ne zuwa cikinta wanda babu riga babu komai. Hannu na rawa ta fara bibiyar chat ɗinsu wanda ya tsaya kusan sati 2 baya. Da alama an goge sauran ne saboda daga inda maganar ta fara ya nuna an yi wani a baya, gogewa kawai aka yi. Idan bata manta ba, Alhaji Abdullahi cousin ɗin gwamna ne kuma abokinsa ƙud da ƙud. Ba ta da masaniya akan iyalinsa amma ta san yana da mata da 'ya'ya. Nawa Sumayya take? Ko 18 idan ta cika to kwanan nan ne. Ta ina ma suka haɗu? Ta sake tambayar kanta. Haka ta riƙe wayar tana ta sintiri a ɗaki, zuciyarta na ayyano mata abubuwa da yawa. Kafin ta taho, ranan kamar ta ji warin sigari tattare da Habibu, amma bata sa hankali ba saboda ba a nitse take ba. Wace irin ‘yar uwa ce ita da ta yi watsi da lamarin ƙannenta haka? Kullum tana cikin jin haushin gwamna, ta ina za ta lura da abubuwan da suke wakana a kusa da ita? Lokacin da Sumayya ta dawo, ɗakin Asiya ta fara shiga saboda ta gaishe ta kamar yadda ta saba. Asiya na zaune a kan sallaya lokacin da ta shigo. Wash, Anty Shahida, yau na zaunu. Lectures tun safe har ƙarfe 4 ko sallah ba a bari mun fita ba. Sumayya ta faɗa tana zama kan gado. Asiya ta juyo ta kalle ta da rinannun idanunta ta ce, Sumayya, waye Mai Abdul? Sumayya ta shiga wuri-wuri da idanu. Ba ki da baki ne? Wani ɗan makarantarmu ne, na manta ban gaya miki ba ne. Yaushe Alhaji Abdullahi ya zama ɗan makarantar ku? Sumayya ta yi shiru. Asiya ta jawo wayar Sumayya a ƙasan sallaya ta buɗe ta nuna mata hoton tsoho mai tumbi. Ki faɗa mini gaskiya ko na ci ubanki a gidan nan. Cewa yayi yana so na. A ina kika san shi? Asiya ta daka mata tsawa. Tun muna wancan gidan ne, ranan ya zo neman gwamna shine ya same ni a falo muka gaisa. Sai kika ba shi nambar ki kina tura masa hoton nonuwanki ko? Cikin Sumayya ya juya saboda bata yi tsammanin Asiya ta ga komai ba. Ta ɗauka hoton da ta nuna mata ne kawai. Cewa yayi zai aure ni. Zai aure ki a WhatsApp? Yaushe wuyanki yayi ƙwari Sumayya har kin iya soyayya da babban mutum? Ke ma ai babban mutum ɗin kika aura. Asiya ta buɗe baki ta kulle, ta kasa magana saboda tsananin mamaki. Duk da ƙirjin Sumayya na lugude saboda abin da ta faɗa, hakan bai hana ta jin haushin Asiya ba. Ta ya za ta kira Mai Abdul ɗinta babban mutum? Gaskiya ne Sumayya, na auri babban mutum kam. Sai dai ni ba a titi ya same ni ba. Iyayena ne suka damƙa mishi ni. Ta faɗa lokacin da ta iya danna zuciyarta daga abin da take shirin aikatawa na rufe Sumayyan da duka. Ba za ki zo ki fantsare a gidana ba. Idan aure kike so zan kira Ali na faɗa mishi. Dama shi ba son karatun yake ba. Daga yanzu na seizing wayanki. Sumayya ta miƙe ta yi hanyar ƙofa tana faɗin, sai ki faɗa wa Ali ɗin ai, ki faɗa masa idan an tashi ki rinƙa nuna kin fi kowa, a hakan ba abin da kike tarawa kanki sai zunubi, mijinki ba shi da daraja a gunki. Asiya ta zauna taɓas A ƙasa lokacin da ta ji ƙarshen maganar Sumayya. Salati ta fara tana tantamar lafiyar Sumayya ko kuma dai aljanu ne gare ta. Har dare bata sake jin ɗuriyar Sumayya ba. Tunaninta Sumayya za ta gane nauyin furucinta ta dawo ta bata haƙuri, amma hakan bai faru ba. Kanta bugawa ne kawai bai yi ba saboda yawan tunani. Ƙarshe da ta ga babu sarki sai Allah, sai ta tura wa gwamna text akan tana son magana da shi idan ya dawo. Me tsohon nan ya yi wa Sumayya har take iya maida mata magana haka? Sumayyan da take tausayinta saboda ta rasa uwarta tun tana 'yar shekara 6, lokacin tana gidan Ali ita ce gatan yarinyar nan saboda babu uwarta a gidan kuma babu wanda ya ja ta a jiki. Tun tana jami'a take tura wa Sumayya kuɗi saboda kada ta rasa abin buƙata. Kuɗin jarabawarta na WAEC, JAMB da ma na registration da ta yi da ta shiga jami'a duk cikin aljihun Asiya ne. Yarinyar da take ganin bayan ummanta babu wanda take kusa da ita sama da ita. Gwamna bai dawo ba sai ƙarfe 10 saura na dare. Lokacin da Asiya ta ji shigowarsa gidan, da sauri ta miƙe ta wuce sashensa. Baya falonsa, don haka ta wuce ɗaki don maganar rikicinta ba za ta iya jiransa ya fito ba. Rage kayan jikinsa yake lokacin da ta shigo. Daga shi sai singlet da kuma wandon da yake shirin zugewa lokacin da Asiya ta shigo ɗakin. Afuwan, bari in jira a falo. Ta saurin komawa da baya tana rufe idanunta kamar ta ga abin da bai dace ba. Minti 16 sai ga gwamna ya fito sanye da jallabiya ruwan ƙasa. "Barka da dare," ya faɗa lokacin da ya zauna. "Ina so ka ja wa Alhaji Abdullahi kunne ya fita harkan Sumayya. Mutumin nan ya haura 50 amma ƙwaƙwalwar kifi gare shi. Can you imagine yana koya wa Sumayya iskanci? Ya manta yana da nashi 'ya'yan ne? Ɗan iskan mutum kawai, wawa, dabba, bunsuru, mahaukaci. Wallahi sai na sa an ɗaure shege idan bai fita harkan ƙanwata ba. Alade kawai." Ta ƙarasa maganar tana sauke numfashi. Gwamna ya zuba mata ido, yadda ta harzuƙa tana masa faɗa kamar shi ne Alhaji Abdullahi. "Me ya faru?" Ya tambaya da ya ga Asiya ta ɗan natsu. "Wai soyayya suke da Sumayya and they are exchanging nude pics fa." Gwamna ya zaro ido waje. Ya san halin abokinsa da shegen neman mata, wanda hakan ne ma ya sa ba sa taɓa zama ba su yi faɗa ba. Sai dai bai ɗauka abin ya yi ƙamari har haka ba. "Me Abdullahi yake nema ne?" Gwamna ya faɗa a ransa. Matansa uku, ta huɗun sun rabu shekara 1.5 da ya wuce kenan. Mata shida ya aura a rayuwarsa, ya rabu da uku, yana tare da uku yanzu. "Ka san saboda na yi wa Sumayya faɗa yarinyar nan ta shiga gaya min maganganu marasa daɗin ji? Ka faɗa masa ya fita harkanta ko kuma na yi maganin shege." Bai ji haushin zagin Alhaji Abdullahi da take ba saboda shi ya jawo wa kansa. In fact, ya ji daɗin yadda ta same shi da maganar kai tsaye ba tare da ta yi wani abu a bayan idonsa ba. "Ki bi ta a hankali, Asiya." "Daɗin da zafi nake bin ta?" Ta faɗa tana kumbura baki. "Ina nufin idan kina so ta fahimce ki, sai kin bi ta a hankali. She's in a phase da take jin kanta daidai da ke. Idan kika bi ta da faɗa, ba za ta taɓa ganewa ba, sai dai ma ta fara gaba da ke." "Zan mata magana, amma zai kai gobe saboda a gajiye nake yanzu." Asiya ta sassauta murya ta ce, "Ya jiki? Kwanaki Mahira ta ce ba ka da lafiya." "Kin damu da ni ne?" Ya tambaya yana tsira mata idanu. Asiya ta yi narai-narai da idanu kamar za ta yi kuka. Ba dai shi ma gaya mata magana zai yi ba kamar yadda Sumayya ta caka mata magana ɗazu da rana. "Ba ruwanki da Abdullahi, zan masa magana da kaina. Akwai wani abu ko na shiga ciki?" Babu, babu komai." Sai da ta miƙe ta fara tafiya, sai kuma ta dawo ta ce, "A kawo maka abinci ne?" "Kin damu da ni ne?" Ya maimaita tambayarsa ta ɗazu. To sai da safe. Allah ya baki haƙuri, Asiya. A taimaka min da ruwan shayi don Allah." Asiya ta fita da sauri ba tare da ta sake cewa komai ba. Ita da kanta ta shiga kicin ta haɗo masa shayin ta kawo. Tana ajiye masa ta juya da sauri ta bar falon saboda yadda ƙirjinta ke bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Gwamna ya yi murmushi. Yau ɗaya dai sun yi magana ta nutsuwa tsakaninsu. Washe gari Sumayya Ko leƙa Asiya ba ta yi ba, ta kaɗa kai ta wuce makaranta. Cikin ranta Asiya kishi take da ita don tana tarayya da Alhaji Abdullahi, wanda shi ma wani hamshaƙin ne a jihar Congo kuma jinin Kacalla, duk da ma ta ɓangaren mace ya zo. Asiya ta haɗa breakfast na musamman ta kai falon gwamna, ta jera komai a ƙaramin dining area da ke haɗe da falon. Bata san ina Bilkisu ta je ba, amma ta lura kamar tunda ta fita jiya da safe bata dawo gidan ba. Lokacin da gwamna ya fito, Asiya ta zuba wa Junior abinci yana ci, ita kuma tana zaune tana danna waya. Bai yi niyyar tsayawa ya karya ba, amma ba zai bari wannan damar ta wuce shi ba. Ɗan canjin da ya gani tattare da Asiya jiya ya ba shi ƙwarin gwiwa. Yana zama Asiya ta shiga serving ɗinsa, da ta gama ya mata godiya. Ya ce, "Ina Sumayya?" "Ban ma san lokacin da ta fita ba," Asiya ta faɗa cike da mamakin wannan canji na bai ɗaya da Sumayya ta yi duk saboda namiji. "Kar ki damu, a hankali za ta gane gaskiya, ki dinga mata addu'a." Asiya ta gyaɗa kai sannan ta fara cin abinci duk ranta babu daɗi. Ƙarfe 11 na safe, Asiya ta wuce can gidan gwamna. Wasu kayanta za ta ɗauko tunda dama bata zo da kaya da yawa nan gidan gwamnati ba. Da a ce babu abin da ya haɗa ta da Sumayya, da ita za ta aika ta ɗauko mata kayan idan ta taso daga school. To amma yanzu yarinyan kan sai a hankali. Suka gaisa da Uwani sannan ta wuce sashenta don ta haɗa kayan. Minti 45 ta ɗauka tana zaɓen kayan da za ta ɗauka da wanda za ta bari. Ƙarshe akwatuna huɗu ta cika da kaya, ta kira Uwani ta ce ta kai mata su mota. Har za ta fita ta lura da ƙur'aninta da ke kan dressing mirror. Tana da wani a can gidan gwamnati, amma kuma ta fi jin daɗin karatu da wannan saboda da shi ta ƙarasa haddarta. Ta saba da shi don sama da shekaru 10 kenan tana amfani da ƙur'anin. Cikin handbag ɗinta ta saka ƙur'anin sannan ta fita. Lokacin da Asiya ta isa gida, sai ta samu Bilkisu ta dawo tana meeting da wasu mata. Sama-sama ta amsa gaisuwan matan ta wuce ɗakinta. Wasa-wasa fa bata ga Sumayya ba har aka yi isha. Hakan ya sa ta kira gwamna. Lokacin da ta kira yana tare da Alhaji Abdullahi yana masa faɗa. "Wace ce kuma Attaruhu?" Alhaji Abdullahi ya tambaya da shaƙiyanci. Gwamna bai kula shi ba, sai ya swiping ya amsa kiran da sallama. "Sumayya bata dawo gida ba, ka kira aladen nan ka tambaye shi ina ya kai min ƙanwata." "Ki kwantar da hankalinki, za ta dawo." Yana kashe wayar ya dubi Alhaji Abdullahi fuska a murtuke. Sumayya bata shigo gidan ba sai ƙarfe 9:30 na dare. Da ke Asiya ta ce idan ta shigo a mata magana, tana shigowa Safiya 'yar aiki ta zo ta sanar da ita. "Ina kika je?" "Lectures," Sumayya ta faɗa ko kallon Asiya ba ta yi ba. "Lectures har ƙarfe 10 na dare?" "Na tsaya a hostel na yi assignment ne." Asiya ta kai mata mari ta ce, "Kar ki raina min hankali. Yaushe kika fara assignment a hostel? Idan gorin gida za ki min sai na koma inda na fito. Kafin ki koma kuwa sai na gyara miki zama a gidan nan." "Subhanallahi," Gwamna Saifuddin ya furta ganin Asiya na kai wa Sumayya duka. Ya sa hannu ya jawo ta yana faɗin, "Haba Asiya, me haka? Me hakan?" Ƙirjinta na bugawa da ƙarfi ta fara magana. "Har za ta ce min ina mata gorin gida? How dare she talk to me that way? Ka bar ni na cire mata duk wani matsi-matsin da ke kanta saboda nawa jujun ya fi nata wallahi." Ta ƙarasa maganar tana shirin kai wa Sumayya wani dukan. Gwamna ya jawo ta jikinsa yana faɗin, "Ya isa haka, mu je ɗaki." Akwai wani sinadari na saka natsuwa a maganarsa, don kuwa yana maganar wani sanyi ya ratsa ta, ta kasa yi masa musu. Haka kuma bata janye jikinta daga nasa ba har ya mata jagora suka koma nata ɗakin. Zaunar da ita ya yi a kan gado ya ce, "Ba kya jin magana Asiya, na ce miki zan mata magana ko?" "Ban san inda ta je ba, me na san tsinannen tsohon nan yake mata? Idan wani abu ya same ta ni za a zaga. I've been taking care of her since she was a baby. Mahaifiyarta ba ta da dangi saboda cirani suka zo da iyayenta Ali ya auro ta. After her death babu wanda ya san danginta saboda sun bar gari. Ba ta da dangin uwa sai mu, kuma gidanmu an yi yawar da sai dai ka ce da kanka. I took care of her, na zama mata uwa, na jawo ta jikina. Amma yanzu har tana da bakin gaya min maganar banza saboda wani bunsuru." "Idan kin dake ta, hakan zai sa ta gane abin da kike faɗa mata ne?" I will beat the hell out of her har sai ta fara gudun maza.
Learn to control your anger, Asiya. Learn to listen and use your brain instead of your heart. Sumayya bata haɗu da Abdullahi ba yau. He was out of town. Yana shigowa gari na je na same shi a gida. Kila hostel ta je ko kuma ta je can gidanku. Ko hostel za ta je ba za ta kira ni ta sanar da ni yau ba za ta dawo da wuri ba? Ta faɗi dalili? Asiya. Yadda ya kira sunan da kuma hannunta da ya riƙe ya yi daidai da wani halbawa da zuciyarta ya yi. Ki rage fushi don Allah. Asiya ta yi shiru tana jan hanci tana ƙoƙarin danne kukanta. Amma ina, abin ya gagara. Kukan da ke cikinta yana da yawa. Kukan gazawarta, kukan yawan fushinta da kowa ke mata faɗa a kai, kukan maganganun Sumayya, kukan yanzu ba ta da mahaifiyar da za ta samu ta yi wa ƙorafin matsalarta, kukan ta kasa fuskantar rayuwar aurenta, ta karɓi ƙaddararta, kukan, kukan. Gwamna ya sa hannu ya jawo ta jikinsa ya fara bubbuga bayanta a hankali. Kamar shiga jikinsa da ta yi na ƙara mata ƙwarin gwiwa ne na yin kuka. Don buɗe baki ta yi da kyau ta fara kuka kamar ƙaramar yarinya. Bai hana ta ba har sai da ta gaji da kanta ta yi shiru tana ajiyar zuciya akai-akai. Wannan ne karo na farko da suka kasance cikin irin wannan yanayi na kusanci. Da ta daina kukan sai ta maida hankalinta kan bugun ƙirjinsa da take ji. Ya kamata ta tashi daga jikinsa, amma ta rasa ta ya za ta fara. Kunyarsa take ji da kuma kunyar yadda gangan jikinta ke jin daɗin kwanciyar da ta yi a jikinsa. A ɓangaren gwamna shi ma wannan kusancin ya yi tasiri a jikinsa. Ji yake kamar su dawwama a haka. Babu wanda ya yi yunƙurin sake wani sai da wayar gwamna ta yi ƙara. Hakan ya sa Asiya ta yi saurin barin jikinsa ta miƙe da sauri sai ta ji an riƙo hannunta. Ina za ki je? Ban ɗaki, ta faɗa ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Ƙin fitowa ta yi daga banɗakin har sai da ta ji alamar ya fita daga ɗakinta sannan ta fito. Ta tsaya gaban madubi tana kallon fuskarta da ke jiƙe saboda alwala da ta yo. A duk lokacin da kike cikin tsananin fushi, to ki yawaita yin isti'aza. Idan kin samu dama ki yi alwala, ki sallah raka'a biyu, ki nemi tsari daga shaiɗan. Idan kina da lokaci ki buɗe Alƙur'ani ki karanta saboda samun natsuwa. Nasihar Gwani kenan wani lokaci da daɗewa da take gidan Ali. Daina saurin aikata duk abin da zuciyarki ya haska miki, Asiya Shahida. Yin hakan zai saka miki rashin natsuwa, zai sa ki cikin ƙunci. Nasihar Gwani kenan a koda yaushe. Allah ya ƙara maka rahama Gwani. Asiya ta furta a fili, sannan ta wuce closet ta ɗauko hijabi ta tada sallah. Da ta gama ta yi addu'ar Allah ya sanyaya mata zuciya ya kuma ba ta ikon kula da tarbiyyar 'yar uwarta da ma sauran ƙannenta. Shigowar gwamna ɗakin ya sa ta fasa buɗe Ƙur'anin da ke gabanta. Asiya, a mana addu'a zan wuce Abuja. Yanzu? Flight ɗin ƙarfe 11 na dare ne. Allah ya kiyaye hanya, ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa saboda idanunta da suka faɗa nashi. Murmushi ya yi ya ƙaraso wajen da take zaune. Ganin ya zo dab da ita sai ta fara ƙyaƙƙyafta idanu tana tambayar kanta me zai yi kuma. Ba dai abin da ya faru ɗazu ya buɗe mishi wata dama ba ne. Hannunta ɗaya ya kamo ya ce, kwana 2 zan yi na dawo, amma ina neman wani alfarma don Allah. Za ki min? Ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba ta ce, mene ne? Kada ki yi wa Sumayya faɗa. Na yi wa Abdullahi magana kuma zan tabbatar cewa ya rabu da ita completely. And, ta maimaita ganin bai ce komai ba. Ki rage zafi kin ji? Za ta yi magana ya manna mata peck a goshi. Ya ce, na tafi. Bai jira farfaɗowanta daga ɗaukewar numfashin wucin gadi da ta yi ba. Ya miƙe ya bar ɗakin. Sai ya zamana mentally gani take har lokacin yana ɗakin, har lokacin leɓɓansa na daidai tsakiyar goshinta. Hakan ya sa ta kasa buɗe idanunta. Ba za ta iya fassara yadda hanjin cikinta ya takune ba, ko butterflies ne, ko ma wani abun ne daban. Ta dai ji wani abu ya fara mata yawo a ciki. Hakan ya sa ta sa hannu ta riƙe cikin nata. Anty Asiya, muryar Junior ya fargar da ita daga yanayin da ta shiga. Bata san iya tsawon lokacin da ta zauna a wajen ba bayan tafiyar gwamna. Junior, baka yi bacci ba?
Ƙarfe 9 ne dokar baccinsa, ko yana so ko baya so. Ɗan kwanakin nan da ta dawo take ɗan kula da yaron ya sa ta san kusan komai nasa. Yana sanye da pyjamas kalar sky blue, ganin fuskarsa sai ta hango fuskar Gwamna Saifuddin. "Tell me a story," ya faɗa yana zama gefenta. Tunda ta bashi labarin CY da biri, kullum sai ya ce ta sake bashi labarin, baya gajiya da jin shi. Wani labari? CY and the monkey. Kaga dare yayi, idan Mommy ta san baka yi bacci ba za ta yi faɗa. Mommy ba ta nan. Ta jawo shi jikinta sosai ta ce, "Bari in koya maka addu'ar bacci, gobe sai a yi labarin." A ɓangaren Gwamna Saifuddin kuwa, yana fita daga gida ya dinga murmushi. A cikin mota kafin su kai airport, kasa haƙuri ya yi ya fito da wayarsa ya fara duba hotunan Asiya, ciki har da wanda ba za ta taɓa tunanin yana da su ba. A zuciyarsa yana fata wannan canjin ya zamo mai ɗaurewa. Bayan Asiya ta kai Junior ɗakinsa, sai ta dawo ta naɗe sallaya ta kwanta. Maimakon bacci ya zo, sai bacci ya ƙaurace mata. Ta dinga juyi a kan gado tana ƙoƙarin hana ƙwaƙwalwarta tunanin mutumin da a da ko sunansa ba ta son ji. Sai can tsakar dare bacci ya sace ta. Washe gari da Asiya ta idar da sallar asuba ta yi azkar, sai ta fara tilawa. Wanda za ta yi wa karambanin haɗa masa breakfast baya nan, don haka ba za ta wahalar da kanta ba, ba ta ma jin ƙarfin fita waje. Kamar jiya, haka yau ma Sumayya ta fice daga gidan, ko leƙa Asiya ba ta yi ba. Asiya tana cikin karatu ta lura da wata takarda a cikin Ƙur'anin. Da can tana da yawan ajiye kuɗi a cikin Ƙur'ani, amma rabonta da yin hakan har ta manta. Ta jawo takardar tana son ganin ko na mene ne, ƙila ma irin ayoyin addu'a da take rubuta wa Umma ne. Dear Asiya, zan so ki yarda da mijinki, ki taimaka masa, saboda shi ba maƙiyinki ba ne. Ki hankali da Bilkisu Kacalla, ita ta sa aka sace ki, kuma za ta iya yin fiye da haka. Shawara ta gare ki shine don't act stupid, act smart. Agent RBK, Hansa'u. Hansa'u? Asiya ta furta cikin kaɗuwa. Tabbas biri yayi kama da mutum, abin da Asiya ta faɗa kenan a ranta. What should I do? Idan na tunkari Bilkisu Kacalla haka za ta iya ƙaryata komai. Tukunna ma ina Hansa'u ta shiga? Kafin wannan rana bata taɓa ganin Bilkisu Kacalla a matsayin matar da za ta so ta har ta karɓe ta hannu bibbiyu ba. Yanzu kuma ta sake fahimtar manufar wannan mata a kanta. Think Asiya, think Shahida. Asiya ta faɗa tana bubbuga kanta da yatsun hannunta biyu. Ta jima tana saƙa da warwara kafin ta tsaida mafita guda ɗaya. Dole ta nemo Agent RBK ɗin nan. A wajenta ne za ta samu amsoshin tambayoyinta. Excellency ya ce na dinga amfani da ƙwaƙwalwata. Letting my emotions get over me shi yasa na haɗa hannu da Umaru Gwam kwanan baya. Ta saka kanta a tsakiyar cinyoyinta tana huci. Rashin tunani ya sa nake zargin gwamna da sawa a sace ni while he's innocent, always innocent. Ni ce na tsane shi. Ta ɗago kanta tana faɗin, me yasa ma na tsane shi? Ta gama tunanin duniyan nan bata gano ƙwaƙƙwaran dalilin da ya sa ta tsani Saifuddin Sa'ad Kacalla ba, domin tun kafin ta aure shi ta tsane shi, balle ta ce aurenta da ya yi shi ne dalilin. Ƙarshe wani tunani ne ya zo mata, hakan ya sa ta yi saurin janye shi daga ranta don ba tunani ne mai kyau ba. Ta ɗau wayarta ta kira lambar Fuad Salisu, amma bai ɗauka ba, don haka ta tura masa text. Asiya ta sauko ƙasa kenan suka yi kicibis da mai girma Bilkisu Kacalla da ke shirin haurowa. Kallon kallo suka fara yi, don kuwa babu wanda yake da niyyar matsawa ɗan uwansa. Bilkisu daga wajen rabon kayan kamfen take. Ba ita ta yi rabon ba, amma jimawa da ta yi a tsaye tana karɓan gaisuwa da jinjina daga waɗanda suka karɓi kayan da aka ba su ya gajiyar da ita. An raba kwalin sabulai, kwalin sufageti, mudun shuga da shinkafa, sai kuma turmin zani mai hoton Bilkisu da Saifuddin. Kanta kamar zai tsage saboda hayaniya da kuma ihu da ta dinga yi a mic lokacin da take ihun "Jama'a! Kongo sai wa!" Matan talakawa da miskinai suka dinga wage baki suna ihun "Kongo sai Saifuddin Kacalla!" A zuciyar Asiya ji take kamar ta je ta shaƙe wuyar wannan munafukar mata. Amma ta dinga ba wa zuciyarta haƙuri da cewa ba yanzu ba, akwai lokaci. A ɓangaren Bilkisu kuma, Tunanin yadda za a yi ta fitar da Asiya daga gidan gwamnati take. In dai aka ci zaɓe, to dole ne ta koma can gidan, saboda ba za a yi matan gwamna biyu a gidan gwamnati ba. A nan gidan there will be only one governor's wife, Bilkisu Kacalla. Ganin Asiya ba ta da niyyar matsawa ya sa Bilkisu ta ƙaraso ta bangaje ta, ta wuce. Asiya ta yi saurin riƙe kafaɗanta saboda ba ƙaramin bugu Bilkisun ta mata ba. Magana take so ta faɗa, amma sai ta lura da Safiya da ke wajen riƙe da jakar Bilkisu Kacalla tana wiki-wiki da idanu. Ba ta son ma'aikatan gidan su fara gulman matan gwamna suna faɗa, shi ya sa ta kau da kai ta sauko. Safiya ta ɗan dukar da kai tana faɗin, "Ranki shi daɗe." Asiya ta haɗe rai ta wuce ta. Tana fita daga gidan motarta ta shiga, Yaya Bello ya wuce da ita Kacalla House. Rabonta da gidan tun ranar da za a kawo ta gidan miji. Sashin Hajiya Dadda ta wuce, ta samu tsohuwar a falo tana karanta jarida. Sallamar Asiya ya sa ta ɗan turo gilashinta sama, sannan ta ɗago tana kallon ƙofa don ba ta gane muryar ba. Lala, amarya ce da kanta? Marhaban, marhaban. Asiya za ta zauna, Dadda ta ce ta matso ta raɓe ta. Asiya ta ƙarasa ta rungumi tsohuwar. Kin san mu da muke kan gangara muna son jin ɗumin mutane kusa da mu. Ta yi maganar tana dariya tare da zare gilashin idonta ta mai da shi gidansa. Haba dai Hajiya, ai har yanzu da sauran ƙarfinki. Ai sai kin cika shekara 100 har da ɗaya tukunna. Ko shekaru nawa kai a doron ƙasa, ƙarshe dai sai ka ɗanɗani mutuwa. Ko yaushe dai ta taho mana, addu'ar ta same mu masu imani, kar ta ɗauke mu muna cikin sashenci da gafala. Hajiya Dadda ta nisa ta ce, ya aka ji da haƙuri kuma? Ki yi haƙuri, ciwon ƙafa bai bar ni na je muku gaisuwa ba. Jiki a sanyaye Asiya ta amsa da cewa, Alhamdulillahi Hajiya, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya gafarta mata. Asiya ta ce amin. Shiru ne ya ɗan biyo bayan haka kafin Dadda ta ce, ya aka ji da hayaniyar kamfen kuma? Ita ‘yar uwarki kullum sai an nuno ta a TV ko jarida tana yawon kamfen. Ba na tunanin tana kula da lamarin Saifu ko ‘ya'yanta. Aisha ta ce min tun da aka kai mai suna gidan ‘yan ƙwaya sau ɗaya mahaifiyarsu ta ziyarce ta. Kar ki manta fa ita ce sanadiyyar lalacewar ‘yar. Yo ina ta zauna da su ta fuskanci matsalar su ma? Yau tana wannan ƙasa, gobe tana wancan gari, haka take tun tana ƙarama, ƙafarta baya zama waje ɗaya. Asiya ba ta yi mamakin wannan zance da Hajiya Dadda ke ta sakewa ba. Dama idan mutum ya tsufa ba abin da yake so irin a saurare shi. Akwai lokacin da matan Ali suke zagin Tabawa wai tana da haɗa guri. Dama tun kafin tsufan Tabawa akwai ta da gutsiri tsome. To amma shekaru ya sa abin ya ƙara yin gaba. Sai dai baka zauna da ita ba, amma haka za ta kawo zancen wannan ta kawo na wancan. Idan wani ma ya sake zuwa haka za ta kwashe naka ta gaya mishi. Dadda ta ci gaba. Kwanaki ma haka suka yi faɗa da ƙannenta. Sauda a gaban uban ta rantse babu ruwanta da Bilkisu har abada. Halima kam tun ranar da ta kira Bilkisu da boka suka raba gari. Yo idan ba Bilkisu ba, Haliman nan fa abar tausayi ce. Ta kusa shekara 35 amma babu mashinshini. Wannan ai ya isa ya taɓa mata lafiyar ƙwaƙwalwa. Asiya ta ce, Hajiya, Anty Halima ita ce autar Alhaji ko? Lokacin biki kamar ita da Hajiya Umma suke ta shige da fice. Ita ce auta, daga Rufaida sai Bilkisu sai Sauda mai suna sai kuma ita Halima. Asiya ta dinga gyaɗa kai tana sauraron tarihin 'ya'ya da kuma jikokin Hajiya Dadda. Ba wannan ne ya kawo ta ba, amma kuma wannan ɗin ma ba a banza ya tafi ba, don ta ƙara tsintar wasu halayen Bilkisu Kacalla. Ai Bilkisu a rayuwarta ita kaɗai kawai ta sani. Har yau tana juya kaf yayye da ƙannenta. Na yi mamaki da bata tada fitina ba lokacin da Saifu ya ce zai aure ki. A zuciyar Asiya ta ce saboda ta san abin da ta shirya min idan na shigo ba. Labarin Saifuddin da Dadda ta fara ya sa ta tuna da ɗanta Sa'ad. Shi Saifu kaf halin ubansa ya ɗauko, daidai da magana da tafiya duk irin tasa ce. Hatta murmushi idan ya yi sai na ga kamar Sa'adu ne a gabana. Sai kuma ta fara goge hawayen da ya fara zubo mata. Mutuwa sama da shekaru 40 amma har yanzu idan ta tuno sai ta ji ɗaci a ranta kamar yau aka yi ta. Hajiya, Allah ya gafarta masa. Amin, amin fa.
Ai Sa'adu ya tafi a sa'a, ga shi ya bar baya da kyau, Allah ya ƙara wa ɗansa lafiya da nisan kwana. Asiya ta amsa da amin. Can cikin zuciyarta kuwa tana tunawa da sati ɗaya zuwa 2 baya, babu wanda ta tsana a duniya sama da Saifuddin Kacalla, har take ganin da zai mutu ma da za ta fi kowa jin daɗi. Dadda ta miƙe ta shiga ɗaki ta kawo wa Asiya hotunan tarihi. A nan ta ga hotunan bikin Dr. Sa'ad Habu Kacalla da Aisha Ali Jalo. Ashe Saifuddin gadon kyau ya yi. Duk da hoton black and white ne, hakan bai ɓoye kyawun iyayensa ba, musamman mahaifiyarsa wacce daga wajenta ya ɗauki manyan idanu da kuma dimple, sai dai bai ɗauko farinta ba, sai ya ɗau baƙi da tsawon uban shi. Yana daga cikin dalilan da za ta iya cewa sun haddasa mata ƙiyayyar Saifuddin a baya, irin yadda mutane suke kururuta shi, kyansa, iya wankansa, tafiyarsa da ma maganarsa. A baya ta tsani muryarsa saboda sanyin muryar ya yi yawa kamar na mace. Amma yanzu koyaushe ta tuna maganarsa da yake cewa "Ina son ki Asiya", sai ta ji tsikar jikinta ya tashi. Lokacin da Dadda ta faɗa mata Saifuddin bai taɓa ganin iyayensa ba sai a hoto, wani tausayinsa ne ya ratsa ta. Ashe gara ita ta rayu da tata mahaifiyar har zuwa lokacin da ta mallaki hankalin kanta. Sai yamma liƙis Mahira ta dawo daga Islamiyya, lokacin Asiya da Dadda sun wuni hira. A nan Asiya ta yi sallar azahar da la'asar kuma suka ci abinci tare. Ta taso da tsofi kusa da ita, don haka duk tsawon zaman da suka yi bata gaji da Hajiya Dadda ba. Ta ƙaru sosai kuma ta sake samun darasin rayuwa. Duk da ahalin Habu Kacalla suna cikin arziki, amma su ma suna fuskantar jarabawa iri-iri daga kan 'ya'ya, jikoki da ma 'ya'yan jikoki. Dama haka rayuwar take, babu wanda zai tsira daga jarabawar Allah. Sai dai na wani ya bambanta da na wani. Bayan sun keɓe da Mahira ne ta tambaye ta ko tana da hoton Hansa'u a wayarta. Mahira ta ce ba za a rasa ba cikin hotunan da ta ɗauke su ita da Junior lokacin tana gidan. Ta jima tana duba wayarta kafin ta samo hoto ɗaya da Junior ya musu selfie. Fuskar Hansa'u na karkace, amma dai duk wanda ya santa zai iya gane ta. Asiya ta tura hoton a wayarta sannan ta musu sallama ta tafi. A cikin mota ta tura wa Fu'ad hoton tana addu'ar Allah ya sa ya binciko mata Agent RBK da gaggawa. Lokacin da ta isa gida, ɗakin Sumayya ta fara wucewa. Ta samu Sumayyar ta dawo tana sallah. Ta wuce nata ɗakin don a gajiye take. Bayan ta gama sallar isha, sai ta kwanta tana tunanin abin da ya dace ta yi a wannan lokaci. Idan ta yi gaggawan yanke hukunci a kan Bilkisu, za ta iya rasa bakin zaren da take son warwarewa. Don haka dole ta bi komai a natse, sannan ta yi shiru da bakinta har zuwa lokacin da za ta san duka gaskiyar. Cikin kwana biyun da Asiya ta yi kafin gwamna ya dawo, ta yi su ne cikin taka tsantsan da kuma shirye-shiryen wani ƙudurinta da take son aiwatarwa idan gwamna ya dawo. A rana ta uku da take tunanin dawowar gwamna, har dare shiru babu ɗuriyarsa. Tsoron zaƙewa take, shi yasa ta kasa kira ko ta masa text ta ji ko lafiya bai dawo ba. Besides, da yamma ta shiga kicin ta ga ana ta kan shirye-shirye, wai Bilkisu ce ta ba da umarnin girkin da za a yi saboda gwamna yana hanya. Haushi ya sa ta koma ba tare da ta yi abin da ta yi niyya ba. Kenan bai damu da ita ba, har zai sanar da Bilkisu dawowarsa, amma bai tuntuɓe ta ya gaya mata ba. Haushi ya cika mata ciki ta kasa cin abincin dare. Tana kwance kan gado duk ba ta jin daɗin jikinta, ga haushin gwamna da take ji ga kuma baƙon wata da ke yi mata sallama. Junior ya shigo ɗakin wai ta masa labari. Junior, ba na jin daɗi, ka bari gobe zan maka. No, jiya ma baki min ba. Ganin ba haƙura zai yi ba, ya sa ta miƙe ta ce su je ɗakinsa. Wani labari zan yi? CY and the monkey. Ikon Allah, idan CY ya kama ka kana masa dariya za ka gaya wa 'yan garinku. Junior ya fara dariya tun ma bata faɗi labarin ba. Tun ranar da ta bashi labarin, in dai ya tuno sai ya yi dariya, kuma kowane lokaci za ta ba da labarin sai ya ji kamar yanzu ne farkon jin labarin a bakinta. Da ke a gajiye take, a gurguje za ta bashi labarin ta huta da rigimarsa. Akwai wani abokina ana ce masa CY, amma asalin sunansa Clement Yohana. Wata rana ni da shi muka je gidan zoo ɗaukan rahoto saboda tsohon zakin gidan zoo ɗin ya mutu. Da muka gama naɗan rahoto sai muka fara yawon buɗe ido a cikin zoo ɗin. Muka haɗu da wasu 'ya'yan birrai suna wasa.
TY ya ɗau kyamara ya je wajensu ya fara ɗaukan su hoto. Da ya matsa kusa da su sai suka watse sai guda ɗaya. TY ya shiga ɗaukanta tana rawa, ƙarshe da ta gudu sai ya bi ta. Ina kiran CY akan ya haƙura da birran nan ya zo mu tafi, amma ya kunnen ƙashi. TY ya bi birrai har wajen duwatsu, yana saƙale da kyamara a wuyansa. Yana ƙoƙarin ɗaukan wasu birrai sai waccan birin da ya biyo ta zabga masa bulala a wuya. TY ya riƙe kunne ya juyo da sauri don ya ga daga ina aka dake shi. Bai gama juyawa ba sai aka sake zuba masa bulala a tsakiyar kai. TY ya saka ihu ya fara gudu yana kiran, "Jesus my head oh, I don die oh." Ai kuwa birran nan kusan biyar suka biyo CY da gudu dukkansu da bulala a hannunsu. CY ya yarda kyamara, ya yarda takalmi, ya ci gaba da ihu yana kiran "I don die oh", yana faɗin "I don die oh." Har muka koma gida CY bai san inda kansa yake ba. Da an taɓa shi zai fara "I don die oh." Kafin a kai gida kan CY ya kumbura suntum. Tun kafin ta kawo nan Junior yake ta dariya. Ita ma dariyan ta fara saboda tunowa da ta yi wannan ne silar shaƙuwarsu da CY, don lokacin bata jima da fara bautar ƙasa a tashar Hill TV ba. Gwamna da ke tsaye bakin ƙofa ya tako har bakin gadon. Ƙanshin turarensa da Asiya ta ji ya sa ta tsaida dariyarta. Bugun zuciyarta ya ƙaru. "Daddy!" Junior ya faɗa ya yi tsalle ya faɗa jikin gwamna. "My boy, ya kake?" "I'm fine, Daddy." Asiya bata ɗago ido ta kalle shi ba saboda tsoron haɗa ido take da shi. Daidai kunnenta ta ji ya ce, "Ki faɗa wa Junior gaskiya, ba CY kaɗai aka zane ba, mai ba da labarin ma an taɓa lafiyarta." A fusace ta juyo ta ce, "Wa ya gaya ma?" Bakinta ya kafe lokacin da ya kissing goshinta. "Anty Asiya, da gaske ke ma monkey ya dake ki?" Junior ya tambaya don ya ji abin da gwamna ya faɗa. Da ƙyar Asiya ta iya haɗa kalmomin bakinta ta ce, "A'a Junior, CY kaɗai aka zane." Miƙewa ta yi, ta yi wa Junior good night, sannan ta yi hanyar ƙofa da sauri. Ba ta kai ƙofar ba aka riƙo hannunta. Zuciyarta ya yi wani tsalle lokacin da gwamna Saifuddin ya manna ta da ƙirjinsa ya rungume ta da kyau yana faɗin, "Asiya, ko sannu da zuwa ba zan samu ba?" Duk ƙoƙarinta na son yin magana ta kasa saboda duk abin da ya taho a maƙogwaro yake tsayawa. "Fatan na same ku lafiya," ya faɗa bayan ya raba ta da jikinsa amma bai sake mata hannu ba. "Wanda kake son samun su lafiya suna nan lafiya, sun ma shirya maka liyafar dawowa." Ta yi ƙoƙarin raba hannunsa amma ta kasa. "Nan da kwana 2 za ki iya shirya mini taki liyafar saboda ke ma na same ki lafiya." Ya ƙarasa maganar yana murmushi. Ganin ya sake mata hannu ya sa ta turo baki ta fice daga ɗakin tare da banko musu ƙofa. Har ga Allah ta ɗauka zai biyo ta ɗaki, amma har bacci ya ɗauke ta bata ji ɗuriyarsa ba. Bayan gwamna ya bar ɗakin Junior kuma sashensa ya wuce inda Bilkisu ke jiransa. "Darling, akwai improvement sosai a campaign namu. Duk anguwar da ka shiga posters ɗinmu suka fi yawa and Tun ban zauna ba Bilkisu. Sorry darling. Ka yi wanka ka fito, na shirya maka special dishes." Cook ya shirya special dishes. Da izini na ba? Ka ga ai kamar ni na yi kenan. Ya girgiza kai ya wuce ɗakin bayan ya manna mata kiss a kumatu. A gajiye yake, don haka baya son dogon musu. Washe gari ya kama Asabar, don haka gwamna ba zai fita da wuri ba saboda yana son hutawa. Ƙarfe 9 na safe ya kira lambar Sumayya ya ce ta same shi a falonsa. Tun ranar ya sa Asiya ta mayar mata da wayarta. A ƙasa ta zauna tana duƙunƙuna kai don tun ranar da ya ƙwace ta a hannun Asiya take fargaban haɗuwarsu saboda bata san me zai ce mata ba. "Ya karatu?" Ya tambaya saboda ta saki jiki da shi. "Alhamdulillah," ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. Tambayoyi ya fara mata game da karatunta da kuma burinta idan ta ƙare karatun. Wannan ya sa ta ɗan saki jiki da shi. Can sai ya sako mata tambayar da take tsoro. "Alhaji Abdullahi ya tura wajen Baba ne?" Ta yi shiru tana rarraba idanu. Sumayya, "Na'am," ta faɗa ciki-ciki. "Alhaji Abdullahi ya nemi izini a wajen babanki ne? Ko dai Abello ya yi wa magana?" Ta girgiza kai tana ji kamar ta nutse cikin rug saboda kunya. "A bisa yadda na sani dai Da ke da ‘'yar uwarki amana kuke a hannuna. Kuma ni Abdullahi bai same ni a kan maganarki ba. Shi sa na tambaya ko ya wuce wajen Baba ne kai tsaye. Ya ɗan yi shiru yana nazarinta, ya lura maganganunsa sun fara tasiri a kanta. Idan Alhaji Abdullahi yana son ki Sumayya, wajena zai zo ya nemi izinin magana da ke. Wannan shi zai tabbatar da cewa da gaske ne yana son ki, ba wai ya dinga bin ki a waya yana cewa ki turo masa hotunan ki ba. Maganarsa ta ƙarshe ta yi wa Sumayya bazata har take ganin ina ma tana da layar ɓata ta ɓace ɓat a wajen. Ya shiga mata nasiha kan rashin dacewar abin da ta aikata. Daga ƙarshe ya ce, daga yanzu duk lokacin da ya kira ki, ki ce masa ya nemi izinin magana da iyayenki, kin ji? Sumayya ta gyaɗa kai, idanunta cike da ƙwalla. Asiya tana zaune gaban mirror tana shafa powder. Gwamna ya shigo ɗakin da sallama. Ba tare da ta san dalili ba, sai kawai ta haɗe rai, ta yi kamar ba ta gan shi ba. Nan kuwa har zuciyarta ya fara bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Madam, barka da safiya. Ta sake haɗe rai ta cize leɓe tana jin haushin kiranta madam da ya yi. Madam kuma? Wa ya ga irin tsohuwar nan? Ya ɗan rankwafo daidai kunnenta ya ce, jiya kika gudu ba tare da mun yi sallama ba? Dama a cike take da shi, sai ta juyo a fusace ta ce, ina ruwan. Komai ya tsaya cak saboda haɗe bakinsu da ya yi. Ko ma menene take son faɗa ya ƙare, don har lokacin da ya raba bakinsu ba ta dawo daidai ba. Idanunta a rufe, hannunta na rawa, hanjin cikinta sun cunkushe, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi kamar ta yi gasan tsere. Sannan ba za ta iya cewa ga inda kanta yake ba, don kamar a kan iska ma take yawo. Gwamna ya shafa kumatunta ya ce, zan fita. Na yi wa Sumayya magana kuma na ce ta baki haƙuri. Don Allah, ban da duka, ban da tsawa, ki mata nasiha a hankali, hakan zai sa ta gane da wuri. Ya sa hannu ya riƙo hannunta biyu da suke kan cinyarta. Ya lura da yadda hannunta ke rawa, hakan ya sa shi kissing kowane hannun ya ce, lallen hannunki ya yi kyau. Asiya ta haɗi yawu maƙwat tana jin wani abu na yawo a duk ilahirin jikinta. Zan je Kacalla House. Dada ta ce kin kai mata ziyara. Na gode da kulawa. Ya sake kissing hannun ya ce, gobe ina jiran taki liyafar. Ya hura mata iska a kunne, saura kaɗan Asiya ta shiɗe don abin ya zo mata bazata. Na tafi. Sai da ta ji ƙarar rufe ƙofa kafin ta sauke nauyin ajiyar zuciya. Ta dafe ƙirjinta don ta tabbatar zuciyarta bai bulluƙo waje ba. Na shiga uku ni Asiya. Ta yi maganar tana hura iska waje saboda ta samu sauƙin cunkushewar da ƙirjinta ya yi. Bata gane wannan sabon salo na gwamna ba, bata ma gane ya aka yi duk wani abu da ya mata yake tasiri a kanta ba. Da ta ɗan samu natsuwa sai ta kalli kanta a madubi. Ta yi saurin sa hannu ta taɓa leɓɓanta saboda ta tabbatar suna nan lafiyarsu. Na shiga uku, ko dai wani abu ya saka min ne? Ji ta yi lips ɗinta na mata daɗi domin har lokacin akwai sanyin lips ɗinsa a kan nata. It was a brief kiss, amma har yanzu tasirinsa na jikinta. Bayan awa ɗaya da tafiyar gwamna, Sumayya ta shigo ɗakin Asiya. Ƙasan idanunta sun kumbura, farin idon kuma ya yi ja. Asiya na aiki da laptop ɗinta, amma gaba ɗaya hankalinta ya kasu kashi biyu. Ɗaya yana ga aikin da take tsarawa, ɗayan kuma yana ga abin da ya faru awa ɗaya da ya wuce. Anty Asiya, ki haƙuri don Allah. Ta sake maimaita maganar ganin Asiya bata juyo ba, balle ta amsa mata. Allah ba zan sake ba, ki haƙuri Allah. Ban san ya aka yi na tura masa hoton ba. Sai a lokacin Asiya ta juyo ta ce, ni na san ya aka yi ai. Ya ce miki yana son nono irin naki ‘yan ƙanana masu daɗin taɓawa, ki tura masa ya gani ya rage zafi tunda kin ce ba za ki bar shi ya taɓa ba. Ta san Asiya akwai saurin riƙe abu, amma ba ta yi tunanin har ta haddace chat ɗinsu da ta karanta ba. Da kika ce ba za ki bar shi ya taɓa ba, me ya hana ki ce masa ba za ki tura ba? Saboda da taɓawan da turawan duk san makal. Me yasa kika ji tausayinsa da ya ce miki please my Sumi ki taimaka wa bawan Allah? Ke daƙiƙiya ce za ki tausaya masa bayan yana da mata uku a gida kuma kowacce tana da nonon da ya halatta masa ya gani ya taɓa? I'm disappointed in you Sumayya. Har an yi namijin da zai haɗa ni da ke? Jin ta fara ɗaga muryarta ya sa ta tuna maganar gwamna, Sai ta sassauta murya ta ce, "To yanzu dai ɗaya daga cikin matansa ta ga hoton a wayarsa kuma ta ce za ta wallafa hoton da chat ɗinku a duniya kowa ya gani." Na shiga uku, don Allah anty ki ba ta haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Ina ruwana? Yanzu ma da ta min magana cewa na yi ta yi duk abin da ta ga ya dace, ƙanwata ta ce babban mutum take so. Da gaske Sumayya ta tsorata ta riƙe ƙafar Asiya tana kuka tana ba ta haƙuri. Asiya ta haɗe rai kamar abin da ta faɗa gaskiya ne. Ki shirya auren Alhaji Abdullahi don na yi wa Ali magana. Kin san dama Ali da ya ga mai kuɗi jikinsa ke rawa. Idan kin je kuma ku fafata da matan nasa. Da ta ga kukan Sumayya ya yi yawa sai ta yi gyaran murya ta ce, "Zan ce kada ta yaɗa hoton. Idan kika ci gaba da mu'amala da mijinsu kuma ruwanki, tashi ki bani waje." Sumayya ta miƙe sumi-sumi ta bar ɗakin. Asiya ta jinjina kai, rayuwa kenan. Ko a mafarki bata taɓa tunanin akwai ranar da za su zauna su yi irin wannan magana ba. Lokacin da take kamar ta, ina ma take da lokacin tunanin irin wannan abubuwan? She's so occupied da karatu da kuma sana'a. Ba ta da lokacin mummunan tunani irin wannan. Sannan soyayyarsu da Ubaid tsaftatacciya ce. They were so sure za su yi aure, shi yasa suka nisanci duk wani abun da zai jawo su aikata wani abu da bai dace ba. Ta sake taɓa leɓenta tana tuno lokacin da take gaya wa gwamna cewa gangan jikinta da ruhinta duk na Ubaid ne. Lokaci guda kuma ta tuno amsar da ya bata. Faɗi ko ma menene, hakan ba zai canza cewa daga yau gangar jikin, zuciyar da ruhin duka Allah ya mallaka mini ba. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.